ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Talata, 29 ga watan Al-Muharram na shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 7 na shekara ta 2026 miladiya. Allah ya ƙaddari sake haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Sunna, da ke nan Ɗorawa Road a Old GRA cikin garin Bauchi. Munasabar ci gaba da darasinmu na karanta wannan littafi mai albarka, littafin La Ilaha Illallah na babban malamin nan Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah. Muna nan a cikin babin da ke magana akan falaloli, idan haka ake kira da Hausa, na jam'in falala na la ilaha illallah, da kuma falalan ambaton Allah, zikirin Allah ta hanyar yin amfani da wannan kalma ta la ilaha illallah. A darasin da ya gabata mun dakata a daidai gaban da malam ɗin ya yi magana akan cewar idan mutum ya kasance ya ƙudurta kalmar la ilaha illallah a zuciyarsa, gaɓoɓinsa suna ɗabbaƙawa bayan harshensa ya furta, to wannan ya zo mataki da za a ɗauke shi a matsayin al-mu'min, ma'ana mutum mumini mai cikakken imani. Amma wanda ya faɗa da fatar baka, babu wani abin da ke tabbatar da ƙudurin zuci dangane da ita ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallah, to wannan yana nan a matsayinsa na al-muslim. Ma'ana ya bambance kenan tsakanin waɗannan al'amura ko martabobi guda biyu daga cikin martabobi na addinin Musulunci, martabobin imani da kuma ainihin musulunci, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana hakan dangane da wasu Larabawa mazauna karkara da suka zo suke tutiya gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a farko farkon karɓansu na addinin Musulunci, suke da'awar cewa su muminai ne. Allah yake ba mu labarin cewa qalatil a'rabu amanna, sai Allah ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Farko farkon karɓar su na addinin Musulunci ne, amma sai suka zo suke tutiya gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da cewa ai su muminai ne, sun tafi mataki ko martaba na biyu. Sai Allah ya ce a'a, ku dai ku ce kun riga kun musulunta, amma zuwa martaba na biyu cikin maratib na addini ba ku riga kun je shi ba tukunna, amma dai kun je martaba na farko. To don haka gabar da yau za mu tashi insha Allah, gabar da malam yake cewa Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala rasulillah. Qala al musannif hafizahullah wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama li Mu'adh radiyallahu anhu falyakun awwala ma tad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah. Fihi annahu yajibu ad-du'a'u ila al-iman billahi wa tauhidihi wa tasdiqi rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa ittiba'i ma ja'a bih wa tarki shirki billahi ta'ala wa tarki mukhalafatihi, wa hadha min a'zami muqtadayati shahadati an la ilaha illa Allah. Sai yake kafa hujja da cewar kamar yadda ko kuma da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, falyakun awwala ma tad'uhum ilai, ya zamo abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya ko babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah.
Wannan hadisin kuma mun tattauna shi a darasin da ya gabata, cewa a bisa tsari na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na tura sahabbansa zuwa sassa daban-daban na duniya domin su kai saƙo ko da'awar musulunci. Ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman domin ya je ya kirayi mutanen Yaman zuwa ga addinin musulunci. Don haka yake gaya masa cewa innaka ta'ati qauman ahlul kitab, ya ce zaka je ka riski wasu mutane waɗanda suke ma'abuta littafi ne. Ana zai samu mutane ne cikin Yahudawa da kuma Kiristoci, Yahudu da Nasara. Sai ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilai, idan ka je ka riske su, sai ya zamo abu na farko da zaka kiraye su zuwa gare shi shine shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shine abu na farko. To sai malam yake cewa fihi annahu yajibu du'a'u ila al-imani billahi wa tauhidihi. Cikin wannan hadisin yana nunawa da cewa wajibi ne duk wanda zai fara yin wani abu na da'awa da kira zuwa ga addinin Allah, to abin da zai fara shine kira zuwa ga yin imani da Allah shi kadai, wa tasdiqi rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma gasgata manzonsa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wattiba'i ma ja'a bihi, da kuma bin abin da Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi, wa tarki shirki billahi ta'ala, da kuma nisanta ko barin shirka wa Allah madaukakin sarki, wa tarki mukhalafatihi, da kuma barin sabawa Allah madaukakin sarki da kuma sabawa shi manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce to wa hadha, yin waɗannan abubuwa da kuka ji aka ambata, min a'zami muqtadayati shahadati Allah ilaha illallah, suna daga cikin mafiya girman abin da shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ya ƙunsa. Ma'ana, duk wanda ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya yi imani, ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, to lallai duk wani abin da yake ɗaukan ma'anar sunan ibada ba zai sarrafa ko ya fiskantar da ita wa kowa ba sai wa Allah madaukakin sarki shi kaɗansa. Zai gaskata manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cikin dukkan abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zo da shi. Dukkan wata hanya ko tafarki da za ta kai shi zuwa ga yi wa Allah madaukakin sarki shirka, to zai nisanci wannan hanyar, babu shi babu binta. Duk abin da zai kai shi zuwa ga saba wa Allah da bijirewa Allah madaukakin sarki, zai ƙaurace wa wannan hanyar, babu shi babu ita. To yarda da waɗannan al'amura da sallama wa waɗannan al'amura da muka ji, sai malam ya ce na daga cikin al'amuran da yadda da ko shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ya ƙunsa. Ma'ana dai, don mutum ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to yanzu wannan yayi furuci ne na fatar baka. Akwai al'amura da yawa da suke biyo bayan wannan. Abu na farko, ƙudurin zuci, wanda idan ya ƙudurta hakan a zuciyarsa kuma, to gabansa za su yi aiki da abin da zuciyarsa ta ƙudurta. To matuƙar an samu ƙudurin zuci, za a samu aikin gabbai. To ana samun waɗannan kuma, to in Allah ya da duk abin da muka ji a cikin waɗannan al'amuran, abubuwan da ba a so bawa zai nisanta, abubuwan da ake so kuma a tabbatar da su bawa zai tabbatar da su. Allah ya tabbatar da mu akan la ilaha illallah. Kuma lazimtar wannan shi yake bayar da dama ga mutum ya zamana ya ƙudurta a zuci, bayan ya furuta a harshensa, sannan gaɓoɓinsa suna aikatawa, sannan sai ya yi ƙoƙari kuma ya lazimci la ilaha illallah ɗin wajen yawan ambaton Allah da kalmar la ilaha illallah ɗin, ya riƙa yawan zikiri da kalmar, kamar yadda muka ji a darasin da ya gabata Cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa cikin hadisi cewa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi alkhairin abin da na faɗa da ni da annabawan da suka zo gabani na na zikiri da ambaton Allah shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Don haka ka kudurta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka, ka furta a bakinka, gaɓoɓinka suna aikatawa, to sai ka lazimci kuma zikirin Allah da ambaton Allah da la ilaha illallah, yawan maimaita kalmar la ilaha illallah. Kana ambaton Allah cikin nutsuwa, kana ambaton Allah ainihin cikin hali na ƙasƙantar da kai. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Ku yi ta roƙo kuna kiran Ubangijinku, kuna masu ƙanƙan da kai, kuma kuna yin sa cikin nutsuwa, kuna yin sa a ɓoye, wanda duk wani abin da zai bayu zuwa ga ainihin riya ba zai shigo muku cikin ayyukanku ba, bisa tsari da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya koyar na yin zikiri da kuma ainihin ambaton Allah. To wanda duk ya lazimci wannan, ya lazimci zikiri da ambaton Allah madaukakin sarki ta hanyar yawan maimaita kalmar la ilaha illallah, gashi ya kudurta a zuci, ga gabansa suna aikatawa, ya nisanci shirka wa Allah, yana ƙoƙari wajen da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan shi yafi sauƙi ga bawan da ya zamo haka. Idan ya zo mutuwa sai ya samu sauƙin cikawa da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya faɗa a hadisi cewa man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen kalmarsa ko ƙarshen abin da ya furta na maganarsa a duniya ta zama ita ce la ilaha illallah, to wannan ɗan aljanna ne. Allah ya sa kalmominmu na ƙarshe ya zama la ilaha illallah. Allah ya ba mu aljanna. Sai malam ya ci gaba da cewa wa ma'anar du'a'i ila shahadati an la ilaha illallah huwa du'a'u ila ma dallat alaihi min at-tauhid wa nafi shirki fi rububiyyati wal ibadati wal asma'i was sifat. Wa ahlu sunnati wal jama'a ala anna awwala ma yajibu ala al-abdi shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa ifradullahi ta'ala bil ibadati. Wa hujjatuhum ala dhalika umurun min ahammiha قول الرسول صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل رضي الله عنه لما أرسله إلى يمن: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. الحديث. Yake cewa wa ma'anar du'a ila shahadati an la ilaha illallah, ma'anar kira zuwa ga shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, huwa du'a'u ila ma dallat alaihi min at-tauhidi, shine kai kira zuwa ga abin da la ilaha illallah ta kunsa na kadaitakar Allah madaukakin sarki, cancantarsa da bauta shi kadai, wa nafi shirki fir rububiyyati, da kuma kore yi wa Allah madaukakin sarki shirka cikin zamowansa mahalicci kuma ubangijin kowa da komai, wal ibadati, da kore masa shirka cikin dukkanin al'amuran bauta, wal asma'i was sifati, da kuma kore masa shirka cikin sunayensa da siffofinsa. Duk waɗannan al'amura guda uku waɗanda su ne malamai suka karkasa su, an kace nafi shirki fil rububiyya shine ma'ana abin da malamai suke kiransa tauhidin rububiyya kenan, ka kadaita Allah madaukakin sarki na zamowansa ubangiji mahaliccin kowa da komai. Wal ibadati, kadaita Allah madaukakin sarki kuma wajen bauta, nan kuma shine tauhidul uluhiyya, ma'ana tauhidin kadaita Allah da cancantar bauta shi kadai bai da abokin tarayya. Wal asma'i was sifati, shi kuma wannan shine nau'in tauhidi ko kashin tauhidi na uku, shine tauhidul asma'i was sifat, ka kadaita Allah madaukakin sarki a cikin sunayensa, ka kadaita shi cikin sifofinsa. Dukkan sunaye da suka zamo sunaye ne na Allah madaukakin sarki, to babu mai tarayya da Allah madaukakin sarki a cikin wannan sunayen. Kazalika siffofi na Allah madaukakin sarki, babu wanda yake yin tarayya da Allah madaukakin sarki a cikin siffofi irin nasa. Ko da a ce Allah madaukakin sarki ya jingina wa wani bawansa irin sifarsa, To amma irin na Allah ba irin na wannan bawan ba ne. Domin Allah madaukakin sarki ya siffanta manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da irin siffar da ya siffanta kansa da ita. Mun yi imani cewa ai idan muka ce Ar-Rahmanur Rahim, mai rahama mai jin ƙai, waɗannan siffofin na waye? Siffofin Allah ne. To amma Allah madaukakin sarki ya ɗauki wani abu daga cikin wannan siffofin ya siffanta annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shi. Ayar ƙarshe na suratu Bara'a ko suratu Tauba da yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, sai ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Sai ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa dangane da muminai shi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana da siffan tausayi kuma yana da siffan jin kai. Waɗannan siffofi kuma Allah ya siffanta kansa da su. To amma kaga irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin sa ne irin na Allah ba. Don haka dukkan wata sifa da Allah madaukakin sarki ya zama ya siffanta da ita, to babu wani halitta da yake siffanta da irin wannan sifa. Saboda ya faɗa cewa laisa kamithlihi shay'un, babu wani abin da yake kamanceceniya da Allah, wa huwa samiul basir. Duk da cewa kuma Allah shi mai ji ne kuma shi mai gani ne. Kaga kai ma dan adam kana ji kana gani, amma jinka da ganinka ai ba irin na Allah madaukakin sarki ba ne. To shine sai malam yake cewa wa Ahlus sunnati wal jama'a, lallai su dai Ahlus sunna wal jama'a, ala anna awwala ma yajibu ala al-abdi, suna nan akan fahimtar cewa abu na farko da ke zamowa wajibi akan kowane bawa shine shahadatu Allah ilaha illallah, shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, da kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne. Wa ifradullahi ta'ala bil ibadati, sannan kuma da kadaita Allah madaukakin sarki da bauta. Wannan shine abu na farko da yake zamowa wajibi akan kowane baligi. Ai ko malam mai ahalari abin da ya faɗa a littafinsa shine mene? Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Abu na farko da ke zamowa wajibi akan baligi shine ya inganta imaninsa. Me inganta imani? Shine mutum ya yarda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Hakkin Allah ya san na Allah ne, kada ya ɗauka ya ba wa wani bawan Allah. Sannan hakkin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya tabbatar da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ya bai wa waninsa. Allah na da irin nasa haƙoƙin, manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da irin nasa haƙoƙin. Menene haƙoƙin Allah? Mun ji su: ka bautata masa shi kaɗai, kada ka yi masa tarayya da komai. Menene haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine malamai suka dunkule su cikin abubuwa kamar haka: ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa jitinabu ma naha anhu wa zajara, wa an la yu'bada Allahu illa bima shara'a. Ta'atuhu fi ma amara shine ayi masa da'a cikin duk abin da ya umarni, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi ayi. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, abin da ya auku ko abin da yake aukuwa a zamaninka ko abin da ya ce nan gaba ne zai auku, ka gaskata shi. Sannan wajtinabu ma naha anhu wa zajar, duk abin da manzon Allah tira da abinci Allah tabbata gare shi yayi hani akai kuma ya tsawatar, ka nisanta. Sannan wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, kada a bautata wa Allah madaukakin sarki da komai sai da abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, abin da shi ya shar'anta. Saboda shi Allah madaukakin sarki ya ga dama ya zaɓe shi a matsayin manzo kuma annabin ƙarshe, wanda babu wani annabi ko manzo da zai zo a bayansa. Kuma Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya zamo ɗan aikansa ne zuwa ga dukkanin mutanen duniya gaba ɗaya. Ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa ya aiko shi ne zuwa ga dukkanin mutane a matsayin mai albishir ga waɗanda suka yi imani, Allah ya tanada musu aljanna, ya yi gargaɗi kuma ga waɗanda suka bijire cewa Allah madaukakin sarki ya tanadar musu azabar wuta. Allah ya kare mu daga azabar wuta, Allah ya ba mu aljanna. Don haka waɗannan haƙoƙin su ne haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda muka ambata na farko. Kuma Bautatawa ga Allah shi kaɗai ba tare da an yi masa tarayya da komai ba, wannan haƙƙin Allah ne. To Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar wa Allah madaukakin sarki haƙƙinsa, kuma da yadda da cewa shine abu na farko da ya wajaba akan kowa. Sannan suna tabbatar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nasa haƙƙin. Wa hujjatuhum, sai malam ya ce dalilin Ahlus sunna wal jama'a akan wannan da'awar cewar abu na farko da ke zamowa wajibi akan kowa shine kyautata imaninsa. Me ma'anar kyautata imani? Shine yadda da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, tabbatar da haƙƙin bauta ga Allah shi kaɗai, da kore dukkanin nau'o'in shirka ga barinsa. Dalilin su akan wannan suka ce al'amura ne da suke da yawa. Min ahammiha, suka ce daga cikin mafiya girma cikin dalilansu, qaulur rasuli sallallahu alaihi wa sallam li Mu'adh ibn Jabal, shine hadisin nan da muka karanta ɗazu, abin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya gaya wa Mu'adh bin Jabal lamma arsalahu ila al-Yaman, yayin da ya tura shi zuwa Yaman. Yace masa innaka ta'ati qauman min ahli al-kitab, ya ce lallai kai zaka je ka riski wasu mutane waɗanda suke ma'abota littafi, ko Yahudawa ko Nasara ko dukansu. Sai ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilai, sai ya ce sai ya zamo abu na farko da zaka fara kiransu zuwa gare shi shahadatu Allah ilaha illallah, shine zuwa ga shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, sannan kuma su yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Manzon Allah tira da aminta Allah su tabbata gare shi cikin wannan hadisin ya bayyana matakai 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 na ainihin da'awa. Amma abu na farko shine maganan kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Daga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu, ya ce wa Mu'adh bin Jabal, fa inhum ata'uka lidhalik, in suka yi maka biyayya akan haka, sun yarda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sun yarda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, sai ya ce to sai ka sanar da su abu na biyu ko mataki na biyu, shine Allah ya farlanta musu salloli guda biyar da za a riƙa yi cikin kowane sa'o'in wuni da dare, sallolin farillai guda biyar. Fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim salawat, ko iftarada alaihim khams salawat fi kulli yawmin wa layla, sai ka sanar da su cewa Allah ya farlanta musu sallolin farillai guda biyar a cikin sa'o'in dare da wuni. Sai ya ce fa inhum ata'uka lidhalik, in suka yi maka biyayya akan haka, sun yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sun yadda sun tsayar da sallolin farillai guda biyar, sai ya ce to fa alimhum anna Allah haftarada alaihim sadaqa, sai ka sanar da su cewa Allah ya farlanta musu kuma fitar da wata sadaka, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, wacce za a riƙa karɓa daga mawadatansu sai kuma a raba wa talakawansu. Wace irin sadaka kenan jama'a? Zakka kenan. To shine sai malamai suke cewa wannan zai nuna maka yadda matakai na da'awa suke. Duk wanda zaka kiraye shi zuwa ga musulunci zaka fara ne da abu na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce abu na farkon shine kira zuwa ga shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah. Daga nan sai zuwa ga sallah, daga nan sai zuwa ga zakka, daga zakka sai zuwa kaza, haka mataki mataki. Don haka sai suke cewa, sai malam yake cewa fa ifradullahi ta'ala bit tauhid, don haka kadaita Allah madaukakin sarki da ainihin bauta ko da bautata masa shi kadai, wal bara'atu minash shirki, da kuma barranta daga yi masa tarayya, awwalul wajibat, wannan shine abu na tilas na farko. Babu abu mafi girman wajibci akan mutumin da yake baligi da yafi wannan al'amari. Wa aujabu taklifat, babu wani abin da aka ɗora ma wani baligi daga cikin nau'o'i na shari'a ko ahkamu taklifat, a ce akwai wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa wani bawa mafi girma da ya zarce wannan. Wa afradul fara'id, Sannan a cikin dukkan farillai da Allah madaukakin sarki ya farlanta wa bayinsa, duk abin da Allah madaukakin sarki ya ɗora wa bayi su yi na dole, to babu abin da ya kai wannan al'amarin girma. Shine sai malam ya ce, qala al-allama Ibnu Abil Izz fi sharhi Tahawiyya, yake cewa: i'lam anna tauhida awwalu da'wati rusuli wa awwalu manazili at-tariqi wa awwalu maqamin yaqumu bihi as-saliku ila Allah azza wa jalla. ولهذا كان الصحيح أن أول واجب يجب على المكلف شهادة أن لا إله إلا الله، لا النظر ولا القصد إلى النظر ولا الشك، كما هي أقوال الأرباب الكلام المذموم. Sai Ibnu Abil Izz ko al'allama Ibnu Abil Izz yake faɗa a cikin wani littafi da ya rubuta na sharhin Tahawiyya, yake cewa: i'lam, ya ce ya kai mai sauraro ko ya kai mai karatu, ka sani cewa anna tauhida, lallai fa kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta, awwalu da'awatir rusuli, wannan shine farkon abin da manzanni ma suke kira zuwa gare shi. Wa awwalu manazilit tariqi, duk wanda yake so ya kama wata hanya da za ta kai shi tudun na tsira, to wannan ita ce farkon hanyar da zai kama, kaɗaita ko yin riko da kaɗaita Allah madaukakin sarki shi kaɗai da bauta. Wa awwalu maqamin yaqumu bihi saliku ila Allah azza wa jal. Sannan duk wanda yake so ya kama hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah ko hanyar da za ta kai shi zuwa ga yardan Allah, to fa babu abin da zai fara da shi da ya wuce ya fara da riko da bautata wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, da nisantar yi masa shirka ta kowace irin fuska kuma ta kowane irin hali. Yace walihadha, saboda wannan dalilin ne, kana sahihu, ya zamo al'amari ko zance mafi inganci shine anna awwala wajibin yajibu alal mukallaf, lalle abu na wajibi na farko da ya wajaba akan kowane baligi shine shahadatu Allah ilaha illallah, shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sai ya ce lan nazuru, ba yarda ko riko da wani abin da ake kiransa annazuru ba. Annazuru shine kamar a Hausa ka ce nazari ko tunani ko hange. Za mu zo mu ji ƙarin bayani akan menene annazuru. Walal qasd ila nazar, ko kuma mutum ya nufaci ko ya ƙudurci ainihin shiga cikin wannan tunani ko nazari ko hangen. Wala shakku, ko kuma mutum ya shiga wani yanayi ko hali na shakka da tunane-tunane wai don fafutukar neman ina ne gaskiya take, ko neman fafutukan ya gano wane ne Allah ko wane ne abin bautansa. Kama hiya aqwalul arbabil kalamil mazmum. Malam ya ce kamar yadda wannan na daga cikin zantuttuka ko maganganun wasu ma'abuta maganganu da suka yi rubuce-rubuce, amma waɗannan maganganu ne waɗanda suke abin zargi, ba abubuwa ba ne waɗanda suke ainihin abin yarda waɗanda za a yi riko da su a shari'a. Yace wallazina qalu inna awwala wajibin huwa an-nadhru humul asha'ira, dhakara dhalika al-Baqilani fil Insaf. Waɗanda suke da'awar cewa abu na farko da ya wajaba akan kowane baligi ba shine yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana shahadatu Allah ilaha illallah ba shine na farko ba. Abu na farko shine an-nazar, cewa inna awwala wajibin huwa an-nazar. Abu na farko da ya wajaba akan kowane mukallafi ko kowane baligi shine an-nazar, shine nazari ko tunani. Waɗanda suke da wannan tunanin ko suke da wannan fahimtar humul asha'ira, su ne ɗaya daga cikin ainihin ƙungiyoyi ko ɓangarori na musulmai waɗanda ake kiransu al'asha'ira. Su ne suke da wannan cewa mutum abu na farko da zai fara shine ya fara da nazari. Zakara zalika al-Baqilani fil Insaf, kamar yadda Baqilani ya faɗa a cikin littafin sana al-Insaf. Wallazina qalu innahu al-qasd ila an-nazar, da waɗanda kuma suka ce a'a, ai abu na farko ma ba shine nazari ba, Ba shine tunani ko hange ba, a'a, mutum ya ƙudurta wa ransa cewa zai ma yi nazarin, zai ma yi tunanin, zai ma yi hangen game da lamari ko neman sanin waye Allah, shine abu na farko. Waɗanda suka faɗi wannan hum Aljuwaini wa man akhadha bi qawlihi. Akwai wani malami da ake kiransa Aljuwaini da waɗanda suka yi riko da maganarsa, kamar yadda ya ambata a cikin littafinsa da ake kiran littafin Al-Irshad. Wa amma al-qawlu bi annahu ashak, waɗanda kuma suka ce a'a, ai abu na farko ma da ya wajaba akan kowane baligi shine ashak, shine ya fara da mataki na kokonto ko shakka. Daga nan ne sai ya fara tunani, ya je matakin nufatar yin nazari, sai ya je matakin yin nazarin, sannan ya je matakin gano waye ubangijinsa, har ya gano waye ubangijin, sannan sai ya riko da ubangijin, ya zamo ya yi riko da abin bauta. To fa huwa mazhabul mu'tazila. Wannan kuma a cikin bangarori na musulmai ko kungiyoyi na musulmai waɗanda suke da wannan fahimtar su ne al-mu'tazila, kama qarrarahu al-qadi Abdul Jabbar fil Usul al-Khamsa, kamar yadda wani malami Qadi Abdul Jabbar ya kawo shi a cikin wani littafin sa da ya rubuta wanda ake kira al-Usul al-Khamsa. To jin waɗannan abubuwa guda uku, ya ƴan uwa, shine zai sa mu gano menene yasa ɗazu a baya muke ta jin maganganu akan su Ahlus Sunna wal Jama'a suna ta karrarawa, suna tabbatarwa cewa anna awwala ma yajibu alal abdi, lallai farkon abin da ya wajaba akan kowane bawa shine shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Suka kafa hujja da cewa akwai al'amura da yawa da suke tabbatar da haka. Daga cikin mafiya girma cikin dalilansu suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman, ai ya ce masa in ka je ka samu mutane ahlul kitab, sai ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi, abu na farko da zaka kiraye su zuwa gare shi, sai ya ce ila shahadati Allah ilaha illallah, ka kiraye su zuwa ga shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Bai ce ka kiraye su zuwa ga annazuru ba, bai ce ka kiraye su zuwa alqasd ila nazri ba, bai ce ka kiraye su zuwa ashakku ba, duk bai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambaci wannan ba. To amma su waɗannan ƙungiyoyi da rabe-rabe da ɓangarori na ainihin musulmai da suka zo, sai suka kawo waɗannan ainihin nasu fahimtar cewa akwai abubuwan da ya kamata a faro su kafin maganan yarda da la ilaha illallah. To kuma yanayi irin na ɗan adam, abinda da yawa daga cikin mutane su da suka zo da shi, ko daidai ne ko ba daidai ba, sai sun samu mabiya. Da shi wannan Albaqilani ya kawo a cikin littafinsa Al-Insaf. Cikakken sunan littafin shine Al-Insafu fi ma yajibu i'tiqaduhu wa la yajuzu al-jahlu bihi. Haka ne cikakken sunan littafin. To a cikin littafin ne ya kawo wannan maganarsa. Kuma a cikin wannan littafin san ya keɓance babi na musamman da ya sanya masa suna Wujubun Nazari, wai wajibcin yin nazari ko nazarce-nazarce da tunane-tunane dangane da wane ne Allah, ko dangane da samuwar Allah, ko dangane da wane ne, da sai mutum ya biya ta wannan matakin kafin ya zo matakin sanin Allah, kafin ya zo matakin maganan la ilaha illallah. Wanda wannan maganganu ne waɗanda ma anzalallahu biha min sultan, babu wani dalili da Allah madaukakin sarki ya saukar akan haka. Daga cikin abin da malamai suke cewa ya kawo a cikin wannan littafin nasa, suna cewa yara al-Baqilani anna awwala ma yajibu ala al-mukallafi huwa an-nazru al-mu'addi ila ma'rifati Allah, ay isti'malu al-aqli fi at-ta'ammul wal istidlal bin nazri fil ayat al-kawniyya wal afaq wal anfusi lil wusul ila ma'rifati wujudi as-sani'i wa wahdaniyatihi. Shine suna cewa shi wannan malamin Baqilani yana ganin cewa wajibi ne akan kowane baligi ya zamo ya yi nazari, ya yi tunani da hankalinsa dangane da halittun Allah maɗaukakin sarki tukunna a matakin farko. Ya yi tunani, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya kalli duwatsu, ya kalli bishiyoyi, ya yi wane ne, duk waɗannan abubuwan sai ya biya ta wannan matakin, sai ya gano cewar waɗannan abubuwan lallai za su tabbatar da cewa akwai wanda ya yi su. Wanda ya yi su nan kuma shine Allah maɗaukakin sarki. To idan ya bi wannan matakin, To sai ya san wane ne Allah. Har yake cewa shi wannan annazar ɗin tariqul ilmi billah, tariqul ilmi billah, wai hanya ce ta sanin samuwar Allah ko sanin wane ne Allah. Shine suke cewa ja'ala an-nazra huwa al-babu alladhi la yutawassalu ila al-iman as-sahih bidunihi, fala yakfi at-taqlid al-mujarrad inda al-Baqilani, bal la budda min nazarin wa istidlal yaqini. Suna cewa shi Baqilani yana ganin cewar ba yadda za a yi kawai haka a ce a zo a yi wa'azi wa mutum, a gamsar da shi da ayoyin Alkur'ani, ya yadda ya fahimci Allah maɗaukakin sarki, kuma ya yi riko da la ilaha illallah, kawai ya zama mai imani garariya garau. A'a, dole sai ya biya ta wannan matakin. Don haka shi a wajensa, ko su masu irin wannan aƙidar, suna ganin cewar ba daidai ba ne mai wa'azi idan ya zo zai yi wa'azi kawai ya yi irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh bin Jabal ya je ya yi wa mutanen Yaman, cewa yana zuwa kawai ya kiraye su zuwa ga la ilaha illallah. A'a, ya kiraye su zuwa ga yin nazari ne farko. Addinin Musulunci baya kora nazari zuwa ga halittun Allah, saboda Allah madaukakin sarki ma aya cikin Alkur'ani ya tabbatar da haka. Wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Suna daga cikin ayoyin Allah dare da wuni, da rana da wata, duk waɗannan ayoyi ne na Allah madaukakin sarki da Allah yana son bayi su riƙa nazari, suna dubi zuwa ga irin waɗannan ayoyin don su gane girman Allah. Sai ya ce waɗannan dukansu manya-manyan halittu ne na Allah da suke tabbatar da samuwansa. Sai ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kada ku je ku riƙa yin sujjada wa rana, kada ku je ku riƙa yin sujjada wa wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, a'a, ku riƙa yin sujjada ga Allah wanda ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai har ku masu bauta ne zuwa ga Allah din shi kaɗansa. Don haka Musulunci baya kore yin nazari da tunani dangane da ayoyin Allah, amma sanya sharaɗi kuma cewar idan ka zo a matsayinka na mai da'awa ko kira zuwa ga addinin Musulunci, abinda za ka fara da shi shine sai ka fara da kira zuwa ga ai nazarin. Wannan kuma ya saba wa tsarin da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tafiyar da bayinsa a kansa. Don haka wannan magana ba daidai ba ce, magana ce wacce take ainihin ta kuskure. To sai zance na gaba kuma da suka ce wallazina qalu innahu alqasd ila an-nazar, saboda matsalar abu kenan na bid'a, in aka buɗe ƙofar ta to ba san inda za ta tsaya ba. Su waɗancan sun kawo an-nazar, yin wannan nazari da tunani da hange dangane da waɗannan abin nan halittu ko ayoyin Allah alkauniya. To wasu kuma da suka zo suka ce a'a, ai ba nazarin ba ne farko, akwai alqasdu ila nazari, shine mutum sai ya ƙudurci niyan yin nazarin ma tukunna a farko kafin yin nazarin, dole da shi za a fara. Kamar yadda Aljuwaini ya kawo a cikin littafinsa, wanda cikakken sunan littafin nasa shine Al-Irshadu ila Qawati al-Adillati fi Usul al-I'tiqad. Wannan shine cikakken sunan littafin, Al-Irshadu ila Qawati al-Adillati fi Usul al-I'tiqad. To amma akan taƙaice sunan littafin kawai sai a ce masa Al-Irshad. To shi ma ya nassanta a cikin littafin san cewa awwalu ma yajibu alal aqil al baligh bi istikmali sin al bulugh aw al hulm shar'an al qasd ila an nazar as sahih al mufdi ila al ilm bi huduth al alam. Yana cewa abu na farko da yake zamowa wajibi akan dukkan wani mai hankali kuma dukkan wani baligi wanda ya kai shekarun balaga ko kuma ya fara mafarki, duka dai dalilan da suke tabbatar da cewa ya balaga, to abin da yake na farko wajibi a kansa shine alqasdu ila nazri, shine ya ƙudurta zai fara yin wancan nazarin da muka ji wanda su al'asha'ira suka ce shine abu na farko. Su kuma wayannan sai suka ce a'a, ba annazar ba ne a farko, akwai alqasdu tukunna, alqasdu ila nazari, sannan aje zuwa ga annazar din, sannan aje zuwa ga ma'rifatullah, sannan aje zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah. To in aka buɗe ƙofar bid'a to haka za ta yi ta faɗi tana ta karuwa. Amma shi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Shi kawai sai ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Kawai inda zaka yi da'awa, zaka kirayi mutane zuwa ga addinin Allah, to abu na farko da zaka kiraye su zuwa gare shi shine kawai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To sai kuma masu aƙida ta uku kuma su ne Mu'tazila, wanda su kuma suka ce a'a, ai kafin ma a je zuwa ga matakin annazuru ko alqasdu ila nazri, suka ce ai akwai matakin ashakku, shine mutum ya samu kansa a cikin ruɗani da ɗemuwa, ya zamo yana cikin hali na shakka na shin akwai Allah ma ko babu shi, waye Allah, yaya yake, a ina yake. To dole mutum ya samu kansa a cikin wannan, kamar yadda shi Qadi Abdul Jabbar ya kawo wannan magana tasa, shi ma yayi bayani akan su wannan aƙida da su Mu'tazila suka ginu ainihin akanta. To shi wannan Qadi Abdul Jabbar din shi ya faɗa a cikin littafinsa da ake ce mata Al-Usulul Khamsa, cewa abu na farko da ya zama wajibi akan mutum kafin a ce ya kai matakin ya san menene tauhidi, menene adalci, menene alkawarin Allah na ainihin rahama, ko menene alkawarin Allah na azaba ga waɗanda suka bijire, menene al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, wanda duk waɗannan jigajigan al'amura ne a wajen bina aqidar su Mu'tazilawa. To abu na farko shine mutum ya samu kansa a cikin wannan al'amarin na abin da suke kiransa ashakku, shine mutum ya samu kansa a cikin hali na ruɗani da ɗemuwa. Idan ya gama fita daga cikin wannan hali na ruɗani da ɗemuwan, to shine zai je kuma har matakin yin nazari don gano wane ne Allah, har ya je matakin zuwa ga yadda da waye Allah, har ya je matakin zuwa ga batun maganar yadda da la ilaha illallah. To duk waɗannan dai, kamar yadda muka ji a baya, aqwalun ne na al-arbabil kalamil mazmum, maganganu ne na mutane waɗanda suke maganganu ne na ababen zargi. Domin mutane da za su zauna su yi nazari ko su yi bincike, su yi rubuce-rubuce akan addinin Musulunci, sun kasu kashi biyu. Akwai al'arbabul kalamil Mahmud, akwai waɗanda za su yi rubuce-rubuce, su yi maganganu waɗanda suke ababe ne na yabo, wanda duk in an karɓa aka yi riko da su, za su jagoranci mutane zuwa tudun na tsira. To amma kuma akwai arbabu kalamil mazmum, kuma akwai kuma ma'abuta maganganu waɗanda suke su kuma ababen zargi ne, waɗanda ba sa da tushe, ba sa da asali, la a cikin Alƙur'ani wala a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wala kuma daga wajen magabata na ƙwarai. To irin waɗannan su ne abubuwan da shi malam ya ɗan tsakuro mana su, ya buga mana misali a daidai gabar da yake mana magana akan falalar la ilaha illallah, ta yadda ita ce tushe kuma ginshiki da duk wanda zai karantar ko ya yi da'awa, abinda ake so ya fara ɗora mutane a kai shine maganar tauhidi. Su kuma wancan a gefe guda kuma, su kuma ga abin da suke bayyana cewar duk wanda zai karantarwa ko zai yi da'awa, ga abubuwan da zai fara da shi na batun magana a shakku, ko kuma batun magana alqasdu ila nazri, ko batun magana annazar, saboda su sun buɗo wasu ƙofofi na bid'a. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga faɗawa zuwa ga bid'a. Sai malam ya sake jaddada cewar wa Ahlus sunnati mujmi'una ala anna awwala ma yu'maru bihi al-abdu ash-shahadatan. Qala Ibn Abi al-Izz fi sharh at-Tahawiyya: a'immatu salafi kulluhum ala anna awwala ma yu'maru bihi al-abdu ash-shahadatan. Fa awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu ma'na hadhihi al-kalima. قال الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: فاعلم أنه لا إله إلا الله، أي فاعلم يا محمد أنه لا معبود بحق إلا الله. Bala ya ce dukkanin Ahlus sunna to Ahlus sunnati mujmi'una ala anna awwala ma yu'maru bihi al-abdu ash-shahadatan. Dukkanin Ahlus sunna sun yi tarayya akan cewar abinda ya zama wajibi na farko da za a umarci kowa da shi shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kowane bawa na Allah baligi mai hankali, abu na farko da ya wajaba a kansa ya sani kuma ya fara yin aiki da shi Shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kamar yadda Ibn Abdul Izz ya faɗa a cikin littafinsa na Sharhin Tahawiyya, yake cewa a'immatu salafi, ya ce jagororin magabata na ƙwarai, kulluhum, dukkansu sun tafi, ala anna awwala ma yu'maru bihi al-abdu, kan cewa farkon abin da ake umurtan bawa da shi shine ash-shahadata, ya ginu akan shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne. Don haka fa awwalu wajibin alal insan, abu mafi girma na wajibci na farko akan kowane mutum shine ma'arifatu ma'ana hadhihi kalima, ya san menene ma'anar wannan kalma ta kalmar shahada. Qala Allah ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, domin Allah madaukakin sarki ya faɗa wa annabin sama Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce masa fa'alam, ya ce masa ka sani, annahu la ilaha illallah, cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Saƙon da Allah ya isar wa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan aya da take aya ta 19 a cikin suratu Muhammad shine fa'alam ya Muhammad, ma'ana Allah ya gaya masa cewa ya kai Muhammad, ka sani cewa annahu la ma'buda bi haqqin illa Allah, ka sani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah madaukakin sarki. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake faɗi a cikin suratul Zukhruf, ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a, waɗanda duk suke bautatawa wani koma bayan Allah ba sa iya mallakar dama na yin ceto, ba sa iya samun damar ceto. Mai samun wannan damar ba kowa ba ne illa man shahida bil haqq, sai wanda ya shaida da gaskiya. Menene ake nufi da alhaq a nan? Ana nufin ita ce kalmar la ilaha illallah. Wanda duk ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, to wannan shine ya cancanci samun ceto a ranar gobe kiyama. Shine malam ya ce abinda ake nufi da illa man shahida bil haqq, sai ya ce ai bila ilaha illallah, ma'ana sai wanda ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa hum ya'lamun, sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa hum ya'lamuna bi qulubihim ma shahidu bihi alsinatihim, suna masu sani ko shaidawa da zukatansu abin da harshensu ya furuta na cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to kuma zukatansu su ma sun kudurta haka. Don haka fa afradul fara'id ma'rifatu ma'ana hadhihi al-kalima wa talaffuz biha wal amalu bi muqtadaha. Fala ilaha, fal ilahu huwa al-ma'bud wa ta'alluhu at-ta'abbud. Wa ma'ana la ilaha illa Allah la ma'budu bi haqqin illa Allah. Nafat al-ilahiyyata amman siwa Allah wa athbatatha lillahi ta'ala wahdahu. Malam ya ce fa afradul fara'id, don haka mafi girman farilla, ma'rifatu ma'ana hadhihi kalima, shine mutum ya san menene ma'anar wannan kalma ta kalmar shahada, wa talaffuz biha, sannan yayi furuci da ita, wal amalu bi muqtadaha, yayi aiki da abin da ta kunsa. Fal ilahu, domin in ka ce la ilaha ka kore dukkan wani abin bauta, to fal ilah, abin da ake nufi da al ilah ai abin bautar na huwal ma'bud, shine duk wanda ake riga a matsayin abin bautawa. Wa ta'alluh shine at-ta'abbud, shine gudan bautar. Don haka babu wanda ya cancanta a yi masa wannan aiki na ibada ko na bauta sai al ilahu ko al ma'bud bil haqq, sai abin bauta na gaskiya. Don haka wa ma'ana la ilaha illallah ay la ma'budu bi haqqin illallah. Ma'anan la ilaha illallah shine babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Nafatil ilahiyyata amman siwa Allah, ta kore cancantar bauta ga kowa, ta tabbatar da shi ga Allah madaukakin sarki. Shine ta kore cancantar bauta ga barin kowa, wa athbatat halillahi ta'ala wahdahu, sai ta tabbatar da shi ga Allah madaukakin sarki shi kaɗansa. Don haka wa ifradullahi subhanahu bil ibadati wa nafiyuha amman siwahu huwa haqiqatu tauhidi wa huwa ma'ana la ilaha illallah. Don haka jama'a mu sani cewa wa ifradullahi subhanahu bil ibada, kadaita Allah mai tsarki da ɗaukaka da bautan nan, wa nafiyuha amman siwahu, da kore cancantar bauta ga barin wanda ba shi Allah ba, huwa haqiqatu tauhidi, wannan shine haƙiƙanin tauhidi.
Wa huwa ma'ana la ilaha illallah, kuma wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Don haka ina ga a wannan gabar ya dace mu dakatar da darasin namu na yau. Amma dai abin da ya kamata, ko daga cikin abin da ya kamata mu fahimta cikin darasinmu namu na yau, abubuwa ne kamar haka. Abu na farko shine mu sani cewar aiki na da'awa ko kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa ga addinin musulunci aiki ne da ya rataya akan dukkaninmu. Mas'uliya ce da take kan kowa, duk wanda ya samu iko, duk wanda ya samu dama. Ba a keɓanci sai wane ko su wane ko su wane ba, sai kwamitin da'awa ko su malamai masu wa'azi ko sai su wane. A'a, aikin da'awa aiki ne na kowa. Duk wanda yake musulmi, to in ya samu daman da zai yi amfani da damar ya kirawo wani zuwa ga addinin musulunci, to aikinsa ne ya yi wannan aiki, ba aiki ne da yake ɓanta da wasu ba. Kuma da'awar mutane zuwa ga addinin musulunci yana kasuwa zuwa kashi biyu. Akwai waɗanda suke da'awa da aiki, akwai waɗanda suke da'awa ta hanyar maganganu, isar da saƙo da kiran mutane da karantar da su. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi amfani da duka biyu, ya kirayi mutane zuwa ga musulunci da aikinsa. Har ma wasu malaman suna ganin cewar waɗanda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya musu da'awa da aikinsa, ma'ana kyakkyawar mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu ta kwaɗaitar da su suka shiga addinin musulunci, sun fi yawa sama da waɗanda wa'azi ya je musu suka shigo cikin musulunci. Don haka yana da kyau mu zama muna da ƙoƙari wajen kwatanta kyakkyawan mu'amala a matsayinmu na al'ummar musulmai. Ka samu kanka a ma'aikata ko a kasuwa ko a wurin sana'arka, ya zama kuna zaune da waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba, to hakki ne da addinin musulunci yake da shi a kanka ka zamo kana da kyakkyawan mu'amala da mutane, ta yadda kyakkyawar mu'amalar ka zai kwaɗaitar da waɗanda ba musulmai ba zuwa ga addininka na musulunci. Sau da yawa na daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a duniyar mu ta yau shine inda a ce da mu'amalar musulmai ne zai janyo waɗanda ba musulmai ba su shigo musulunci, da da yawa ba za a shiga addinin musulunci. Saboda da yawa ana kuka da irin yanayin mu'amalar waɗanda suke mabiya addinin musulunci. To kuma wannan tsakani da Allah ya saba wa karantarwar musulunci. Shi musulmi mu'amalarsa da abokan zamansa ya kamata ya zamo salo ne na da'awa da kira zuwa ga addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya sa mu gane, Allah ya ba mu ikon kyautata mu'amalar mu. Jama'a, kyakkyawan mu'amala al'amari ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Malamai suna cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana daga cikin abin da shari'arsa ta koyar, kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan zamantakewa da mutane yakan bai wa mutum yawan lada irin abin da ibadarsa ma ba ta bashi. Don haka mu zama masu ƙoƙari wajen kyautata mu'amala, kwatanta gaskiya, kwatanta amana, kwatanta haƙuri, kwatanta yafiya, kwatanta yin afuwa, kyakkyawan zama da abokan zama. Kar ka zamo kai musulmi ne amma a cikin al'ummar da kake zaune ana kuka da kai. Wannan baka ba da musulunci kyakkyawan wakilci ba. Allah ya ba mu dama mu yi kyakkyawan wakilci wa addinin mu, mu yi kyakkyawan wakilci wa al'ummar mu. Abu na ƙarshe shine wajibin mu ne mu fahimci cewar kenan duk yadda muke ta ƙoƙari mu gane menene la ilaha illallah, menene la ilaha illallah nan ta kunsa, to fa tana da ƙalubale da yawa. Saboda akwai wasu waɗanda suke cusa wasu abubuwa iri daban-daban kuma su ɗamfara a jikin addinin musulunci, wanda idan an bi su zai iya jan mutane ya kai su zuwa ga ɓata. Kamar yadda yanzu a nan muka ji shi Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah ya dan kawo mana misali cewa ga abinda Ahlus sunna wal jama'a suke ƙoƙarin tabbatarwa bisa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar na cewar duk abinda za ka yi ƙoƙarin tabbatar da shi na abu na wajibi na farko akan waɗanda suke musulmai ko waɗanda za a kiraye su zuwa ga addinin musulunci, babu abin da ya kai girman la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma a daidai lokacin kuma ga wasu suna ƙoƙarin su kawo wani abu wanda ya gabaci wannan, da waɗanda suke kawo annazir, da waɗanda suke kawo alƙasdu ila naziri, da waɗanda suke kawo ashakku. Kowanne suna ganin cewa waɗannan abubuwan su ne mafiya muhimmanci kafin a isa zuwa ga la ilaha illallah. To.
Wajibi ne ka zama kana da wayewa a addininka, kana da wayewa a aƙidarka, ta yadda duk abin da za a cuso maka za ka iya bambance zare da abawa, ko za ka iya bambance aya da tsakuwa. Muna fatar Allah ya nuna mana daidai daidai ne ya ba mu ikon riko da ita, nuna mana kuskure kuskure ne ya ba mu ikon nisantar ta. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa ya ba mu ikon aiki da shi. Kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.